الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya nuna muna wannan rana mai albarka, a wannan maraice mai albarka, a wannan masallaci namu mai albarka, muka haɗu domin gabatar da aiki na addini na da'awa. Ubangiji Allah ya ansan muna. Wannan aiki yana gudana ne ko kuma zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin ainihin wato shugabancin ƙungiyar Izala ta wannan local government tamu ta Sokoto North, na ainihin wato kwamiti ne na kwamitin da'awa. Aka shirya wannan muhadara domin jawo hankalin 'yan uwa akan waɗansu matsaloli na addini. Gaskiyar magana, malamai biyu ne za su yi wa'azi, Malam Hamisu sai kuma ni kila in yi ta'alika da Malam Buhari. To Malam Hamisu sai wani uzuri ya kama shi, amma dan uwa Malam Buhari Abdullahi Mai Gondo shi ma zai zo ya samu abin da zai yi magana a kai. Zai jawo hankalinmu ne akan abin da ya shafi ainihin wato tauhidi. Ni kuma aka ce yi magana kan abin da ya shafi ainihin wato tawakkali. Shi tawakkali wani abu ne mai girma ƙwarai gaske a duniyar musulunci. Menene ma'anar tawakkali? Shine yadda da hukunci na Allah subhanahu wataala, ko da hukuncin bai maka daɗi ba, amma sai ka ɗauka haka nan ne Allah subhanahu wataala ya tsara maka, kuma wannan abin dole sai ya auku, ko kana so ko baka so. Sallama al'amarinka subhanahu wataala ga Allah subhanahu wataala. Bayan an samu tauhidi, sai a samu ainihin wato tawakkali. Wannan nassi daban-daban na ayoyin Qur'ani sun yi ta nuna muna haka nan irin girman tawakkali, kamar da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana na a surori mabambanta da ayoyi mabambanta a cikin Qur'ani, kamar yadda za mu gani. Misali, a Suratul Hud, Allah subhanahu wa ta'ala ya hauro ba mu labari kan abin da ya shafi gaibi. Sai Allah Ubangiji yake cewa, idan ka diba sura aya ta ƙarshe, aya ta 123, Allah Ubangiji yana magana sai ya ce: "Walillahi gaibis samawati wal ard." Gaibi na sammai da ƙasai gaba ɗaya ya ta'allaka ka kam ya ainihin wato koma ga Allah subhanahu ta'ala. Babu wanda ya san menene zai faru gobe, menene ma zai faru an jima. Ababe zai yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba mu gani ba, amma mun yi imani da su a matsayin gaibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana azabar kabari, mun yadda. Har yau babu wanda ya kwanta kabari ya dawo ya ce an bashi kashi. Annabi ya gaya mana akwai azabar wuta, mun yadda. Akwai aljanna, mun yadda. Shine idan kana karatu a Qur'ani, sura mai lamba ta 2, aya ta 2 zuwa ta 3, 4, za ga Allah subhanahu ta'ala yana ta maimaitawa, ya ce: "Alif lam mim, zalikal kitabi la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sai Allah ya fara halartuwa da magana gaibi. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa'annan ne wa'anda suka yi imani da abin da ya ɓoye wanda ba su gane shi ba, amma Annabi ya karanta bisa umarnin Allah kuma sun yi imani da shi. Idan kana karatu ayoyi mabambanta a Qur'ani, Allah ya ta maimaita gaibi, gaibi, gaibi ɗin nan. Magana ta gaskiya, shi gaibi babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Idan Annabi ya san gaibi, to abin idan Annabi ya san wani abu, to yanzu ba abin ba gaibi ba ne, Allah ne ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin. Allah ya ba mu labari wurare daban-daban a Qur'ani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura hita wurin yaƙi. Annabi yana faɗin: "Ni ban san yaƙi ba, ban san ainihin wato gaibi ba. Da na san gaibi, da na yawaita alkhairi ga kaina, da wani abu wanda Annabi bai so ba da bai same shi ba." Kaga shi babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa ilaihi rujul amru kullu." Kuma dukkanin komai yana komawa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Akwai alarama? To masha Allah. Komai yana komawa ainihin wato ga Allah subhanahu wataala shi kadai.
Sai Allah ce fa abudu, ku bauta ma Allah. Shimfiɗa ta farko kenan da malam zai mana wa'azi idan ya zo daga baya, shi yasa muku sai ya fara gabatar tauhidi. Sai Allah ce fa abudu, ku bauta masa. To wannan bauta ta Allah, idan kana karatun Qur'ani za ka ga yadda Allah subhanahu ta'ala yake ta kira. Kadiba a suratul Yasin yadda Allah subhanahu ta'ala yake kira a bauta masa shi kadai, da sauran surori daban-daban. Kadiba a suratul Taha, Allah na magana da Annabi Musa yadda yake ce masa ya bauta masa. Allah ramma kaga wurin karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
Innani ana Allahu la ilaha illa ana.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقيم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah ya saka da alheri. Sai Allah subhanahu wataala yake magana a wannan sura da Allah na faɗi innani ana Allahu la ilaha illa ana. Allah na magana da Musa cewa lalle ni ne ubangiji, la ilaha illa ana, babu abin bauta bisa cancanta da haƙƙi na abota masa sai shi Allah subhanahu wataala shi kadai. Ai la ma'budu bil haqqi illa Allah. Wannan kalma ta tauhidi kamar la ilaha illallah, idan kana karatun Qur'ani za ka ga Allah na ta maimaita ta saboda girmanta. Kadiba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa wanda ya zo mutuwa ƙarshen rayuwa ta yi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalul janna, wanda duk yayi arzikin ya cika da wannan kalma ta tauhidi to dan aljanna ne ya mutu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya ce ma Allah ya bashi kalmar da zai riƙa ambatonsa. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa ya riƙa faɗin kalmar la ilaha illallah. Annabi Musa na cewa ya rabbi, a dukkanin bayinka wannan kalma suke faɗi. Kamar mi yana neman Allah ya canza mai wata, a bashi wata. Allah ya ce ya kai Musa, ka saurara ka ji, wallahi wannan kalma saboda girmanta da duk abin da ke sammai gairi in ban da ni, da duk abin da ke kasai, wa ma bainahuma, da kuma duk abin da a tsakanin su, da Allah na magana sama sai ce in ban da shi, za a ɗauko su a sanya a skeli gefe ɗaya, a aza la ilaha illallah a skeli gefe ɗaya. Allah ya ce wallahi da la ilaha illallah ta rinjaye duniya samanta da kasanta da duk abin da a tsakanin su in ban da shi Allah subhanahu wataala, da la ilaha illallah ta rinjaye su nauyi. Annabi ce ita ce mafi girman kalmar da an ka bashi kuma an ka baiwa annabawa da sun ka gabace shi. Wace kalma kenan? Kalmar tauhidi. In kana ta karatun Qur'ani za ka ga Allah na ta maimaita ta a Qur'ani. Allah rama ba mu ko guda biyu ko uku.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sai mu ɗauki mahallin shahid, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shi Allah shi kadai ne abin bauta, babu wani abin bauta tare da shi. Shi kadai ake bauta ma, duk abin da bauta to na Allah ne shi kadai, la sharika la, babu abokin tarayya ga Allah subhanahu ta'ala gare shi. Sai Allah ce al-hayyul qayyum shine rayayyen sarki wanda yake madawwami, ba a waye gari ba wata rana ba za ta zo ba a ce yau babu Allah, ba a yi wata safiya ba dore da babu Allah. Allah ubangiji yana nan da'ima, shine ma'ana alhayyu, babu wata rana da Allah zai kare. Sai yasa idan kana karatun Qur'ani a suratul ayani wato Furqan, Allah subhanahu wataala na cewa wa tawakkal ala hayyil ladzi
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Idan muka aje wannan aya da malai ya karanto muna a can cikin watan sura da muke karatu, Aya ta ƙarshe kamar da makaranta, sai Allah ya ce wa tawakkal alaihi, kuma ku dogara ga Allah subhanahu wataala. Wa ma rabbuka bighafilin amma tam, Allah bai kasance rafkananne ba wanda bai da sani akan abin da kuke aikatawa. Mali shahid, sai Allah ya ce wa tawakkal alaihi, ku dogara ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya sami gare ku, ku mai da lamarin ku ga Allah subhanahu wataala. Wannan aya da ka karanta yanzu ta ƙarshe kace menene?
وتوكل على الحي الذي
Wa tawakkal ala hayy, ya ku yan uwa musulmi, ku dogara ga Allah subhanahu wataala. Me yasa? Shine alhayyu, shine rayayye. Duk wanda ka dogara gare shi wanda ba Allah ba, za a wayi gari ya wuce. Yau wayanda suke cewa mu ne yaran wane wane wane, ko wane ne wane nan, za a wayi gari ba shi ba ne, duniya ta tafi da shi. Idan mulki ne yake da shi, sai a ce ai tenuwa ce, ya yi tenuwa ɗaya saura ɗaya, ya yi tenuwa biyu, yanzu mulki ya ƙare. Idan basarake ne, kana ganin to ai shi ba tenuwa ce ba, wani abu na fisgowa sai ya ɗebe shi, ko kuma mai ɗauka ta ɗauke shi mutuwa, sai a waye gari ba shi ba ne. To da ka sani ka dogara ga Allah, ko ka dogara ga wani mutum mai kuɗi, ko ka dogara ga wani boka, duk matsalarka, ko wani malamin tsibbo, duk matsalarka wurin shi kake mayar da ita, to ka yi gaban za, don za a waye gari bai nan. Amma da ka tsaya wurin Allah, shi Allah shine rayayye kullun da'iman yana nan. Babu wata rana da za a yi gari ce babu Allah, a'a, abadan akwai Allah. So da ka sani ka dogara ga Allah, ka sallama al'amarinka zuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala, duk komai naka ka meshe zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In kai haka sai ka zauna lafiya. Kadiba a suratul Tauba ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu labari akan abin da ya shafi tawakkali. Sura mai lamba ta 9 aya ta 51, mai Allah ke cewa? Kullum yusibana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم من المتربصين.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala cewa qul lan yusibana, ya manzon Allah ka ce babu wani abun da zai same mu, wannan abin mai kyawu ne ko akasin haka. Jama'a, mu yi imani da Allah, duk abin da ka samu Allah ne ya baka. Idan Allah bai baka ba, wallahi kowa bai baka. Wannan yana hadisi a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, yake cewa Allah ya ce Allah ya aza wani mala'iki a mahaifar ya mace sa'ad da aka samu ciki aka cika wata 4, Allah subhanahu ta'ala ya turo wannan mala'ika ya busa ma wannan abin haihuwa rayuwa. Sai wannan mala'ika ya ce, ya Ubangiji, wannan abin haihuwa mace ce, namiji ne ko mace ce? A zakaru na unsa ya rab, wannan abin haihuwa namiji ne ko mace ce? Sai Allah ya ce namiji ne, shi yasa za ka ga an haihi namiji. Sai Allah ya ce mace ce, shi yasa za ka ga an haihi mace. Sai ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, wannan abin haihuwa dan wuta ne ko dan aljanna ne? Sai Allah ce rubuta mai dan aljanna. Duk yadda ya iskanci a Najeriya, duk yadda ya yi iskanci a Najeriya, ƙarshe sai ya dawo na ƙwarai, ya mutu ya aiki aljanna, ya shiga aljanna. Idan Allah ya ce wannan rana dan wuta ne, duk yadda ya taso mutumin kirki, ƙarshe mummunan ƙarshe zai yi mutu ya ta wuta. Sai wannan mala'ika ce, ya rabbi, yaya labarin arziki, nawa za a rubuta mai? Allah ce rubuta mai naira 2,500. Alarma ko haka ba? Misali, ana haihuwa ta sai ya zo babu lahiya, likita na diba sai ya rubuta magani. In ka je famasi sai a lisa naira 2,500 a baka magani leda ka bi sama likita. Likita na gama sa mai su, yana gama shanye maganin nan sai ya mutu. Su ne arziki ne ya zo ya ce su kuma shikenan. Nawa za a rubuta mai? Allah ce rubuta mai naira biliyan 1000, sai ya same su. Za ka ga arzikin wani ka rasa yaya an kai, ko shi zai ba kai ne bai iya ɗebowa da yawa haka nan, amma babu ruwan Allah, Allah ya bashi. Ƙaddarori ne bai san adadin su ba, dukiya bai san adadin ta ba. Allah ya rubuta tun waccan rana zai same su, kuma wallahi sai ya same su. Da ajali da arziki tare suke tafiya, kuma arziki a gaba sai ka canye shi sannan ajali zai ɗaukaka. Idan jama'a mun ka gane haka, ba maganar rigima, ba maganar hasada.
Idan wani ya samu ba ka yi mai hasara, don ka san ba yi ne na bayin Allah ne. Ai ka ga wani sana'a gwangwani yake, ya yi kuɗi ya zama miloniya. Kai gobe ya yi zuciya ka fara sana'a gwangwani, ka gani za ka samu kuɗi. Babu ruwan Allah. Jari bola sai wani ya samu kuɗi. Sana'o'i daban-daban, kai in ka ce a bare in yi in samu kuɗi, ko ka ce a'a ai sana'an nan da nake ita ce ta sani samu kuɗi. To wani na nan kasuwa ya yi shekara 30 shina wannan sana'a, tun ba heka yana yake yin ta ba, amma bai samu abin da ka samu a cikin ta ba. Arziki na Allah ne, mu yi tawakkali ga Allah, mu yadda mu yi imani da wannan, sai mu zauna lafiya. Idan kuma ka samu, ba magana ka walakanta wasu, domin ka san ba rawarka ba ne, ba aikin ka ba ne, ganin dama ne na Allah ya baka. Wannan mala'ika sai ce ya rabbi, yaya labarin ainihin wato ajali? Sai Allah ce rubuta mai shekara 80, duk rigimar duniya sai ya shekara 80. A yi Boko Haram ya ƙi mutuwa, sai ya tashi a ce yanzu an ka tadda bam, yana wucewa a ce yanzu kidnappers sun ka tare hanya sun ɗibi mutane, an yi halbe halbe wurin, sai ya wuce duk komi bai samu shi. A yi coronavirus ta ɗibi mutane, amma shi ya tsallake. Allah ya rubuto duk rigimar nan ba ta wucewa da shi, sai ya shekara 80 zai mutuwa. Wani kuma Allah me za a rubuta mai? Rubuta mai shekara 25, sai duk ya gama abin da yake, an yi karatun islamiyya, an yi karatun boko, an gama digiri, an tafi sabis, an dawo, an biɗi mata, ana saura sati 2 aure sai ya mutu. Sati 2 da suka wuce wani ango ya rasu, an yi mai aure yau gobe da safe ya rasu. Nan garin ga tsari ne na Allah, ya riga ya rubuto dole wannan lokaci zai wucewa. Idan mun ka gane haka jama'a, idan mun ka gane haka, mun ka yi tawakkali, mun ka yi imani da komi daga wurin Allah ne, to za mu zauna lafiya. Yana daga cikin cikakka zama musulmi ka yi imani, ka yi tawakkali ga Allah. Zaman ka cikakken musulmi to ya zama to kana da tawakkali. Kadiba a Qur'ani sura mai lamba 10 aya ta 84, Allah subhanahu ta'ala na magana akan kissar Annabi Musa alaihi salam, yana ce mutane ne, wa qala Musa liqaumi ya qaumi in kuntum amantum billahi, menene?
وقال موسى لقومه يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Kun ji ko? Me farko aya? Allah subhanahu ta'ala ya ce Annabi Musa alaihi salam, ka ba da labari ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da shi Annabi Musa yake ce ma mutanensa, me yake ce musu?
In kuntum amantum billahi.
In kuntum amantum billahi, idan ku dai kun kasance kun yi imani da Allah, kun ga akwai shari'a, in dai kun yi imani da Allah to fa alaihi tawakkalu, ku yi tawakkali gare shi, ku yi imanin duk abin da ya zo muku daga Allah ne. Jama'a, wanda ya gane haka zai rayuwa rayuwar duniya cikin jin daɗi. In baka lafiya ka ɗauka daga Allah ne, sa'ad da kake da lafiya lau daga Allah ne, ka samu Allah ne baka, baka samu ba Allah ne bai baka ba. In muka gane haka ba wata rigima. Idan muka gane haka, kai da aka ba ba za ka walakantar da na ƙasa gare ka ba, shi wanda ba a ba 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 zai maka hasara ba, domin ya san Allah ne ya raba bai bashi ba. Wani malami ya ce ya yi tunani, ya diba ya diba, wai me yasa mutane ke hasara? Sai ya koma ya buɗe littafin Allah, yana ta bincike, yana ta bincike, har ya kawo wata aya inda Allah ubangiji ke cewa nahnu qasamna menene?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce shine yake rabawa tsakanin bayansa. Shi arziki yana hannun Allah, shi yake rabawa ya ba duk wanda ya ga dama. Ya baka in ya ga dama, in ya ga dama ya hana ka, in ya hana ka kuma babu mai an san maka, babu mai baka. To idan ka gano haka za ka zauna lahiya. Ka gano cewa yanzu da ka samu Allah ne ya baka. Sarauta ce kake nema, idan ka samu Allah ne ya baka, in baka samu ba Allah ne bai baka ba. Kujera ce kake nema ta mulki, tana hannun Allah, shi yake bayarwa. Yanzu ka riba da ake ta rigima kan kujerar mulki. A cikin 'yan takarar gwamnoni na wata jiha na Najeriya, na ga wani ɗan takarar gwamna ya yi wani abu wanda har yanzu ban ga wani abu wani wanda ya yi shi ba. Ya ce, ya Allah, wannan kujera da muke nema, idan akwai alkhairi a ciki Idan akwai alkhairi a cikin al'ummar jihar mu za ta samu maslaha, za mu taimaki addini, mu taimaki mutanen mu, al'umma ta ji daɗi, Allah ubangiji ka bamu. Idan babu alkhairi cikin, Allah ka raba mu da wannan abu ka ba wasu mu. Kana gaban ɗan takara ka ce, ya Allah, His Excellency, idan akwai alkhairi wannan kujera ka bashi, in babu alkhairi Allah ka ba abokan hamayya. Daga baya wani ɗan shan biya zai maro ka, a ce wani ana ganin munafiki ne. Kuma da yawa ababe baka sani ba, kuna so abu amma babu mamaki abin ba alkhairi bane gare ku, kuna kyan abu amma abin babu yawa.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To kada wani ya ce me yasa za mu buga misali da wannan ayar, ai maganar yaƙi ce Allah ke yi da sahabbai. Yanzu ana magana wasu abubuwa na duniya, ai ba a haɗa su da maganar yaƙi. A'a, cikin an samu inda za a haɗa su, ina ne za a haɗa su? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa asa an tukrahu shay'an menene? Wa huwa khairul lakum. Kuna iya kuna kiyamar wani abu, wani abun ya ɗauki kujerar mulki, wani abin ya ɗauki yarinya da kake nema aure, wani abin yana ɗaukar ofa da kake nema ta makaranta, wani abin na ɗaukar ofa da kake nema ta aiki, wani abin na ɗaukar komi ne, tunda Allah ta shay'an, wannan abin komi ne da yana shiga ciki. Idan zaka nema, ka nemi alkhairin Allah a cikinsa, domin me? Kai baka sani ba, Allah shine ya sani. Yace kuma ai sau zai yawa kuna iya kuna son wani abu, amma abin da kuke so sharri ne gare ku, ba ku sani ba. Shi yasa hadisin Jabir radiyallahu anhu yake cewa annabi ya kasance yana karantar da mu istihara fi umuri kullaha, akan kowane irin al'amari za mu yi, mu yi istihara. Idan akwai alkhairi, me ma'ana istihara jama'a? Neman zaɓin Allah a cikin al'amari. Shikenan sai a nemi zaɓin Allah. Idan akwai alkhairi a cikin abin, Allah ya bayar. Idan babu alkhairi, Allah ya ba wani ka. Shikenan. Yarinya ce kake nema, kai istihara. Wani ke son ki aure, ayi istihara. Ko miyar taso, ayi istihara. Malamai suka ce ba wani mutum da ya istihara kuma ƙarshen al'amari ne ya yi nadama. Ƙarshen babin istihara da ya gama magana sai da ya kawo sharuɗa guda biyu, ya ce a yi shawara da mumine, ka yi istihara kuma ya kasance kana shawara, don wani bai shawara. Duk hankalinka ba ka yi hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, duk iliminka ba ka yi ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, don shi wahayi ake masa. Amma Allah ya ce ya nemi shawara. Shawaran nan kana iya nema da matarka. Kada wani ce ai ba a shawara da mata, ana shawara da mata, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin shawara da matansa na aure. A lokacin aiki hajji matsala ta aski ko malam, annabi ya ce sahabbai su yi aski. A wannan shekara sai saboda larabawa suna da yawan gashi, suna da kyawu, irin gashin nan nasu ya kwanta baya, sai ba su yi ba. Ya shiga cikin gida, matarsa ta gane shi a wani ne, menene annabi ya gaya mata? Sai ta bada shawara ta ce to ya manzon Allah, kai ka fara yin askin mana. Sai annabi ya fita nemi wanzami aka yi aski, kan ka ce kwabo duk gari kowa ana neman ina wanzam, duk sabbai suna ta aski. Kaga shawarar mace ce. Nana Khadija lokacin da al'amarin wahayi na farko, ita ta fara ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin ainihin wato malamin da zai ba su fatawa. So haka shi ana shawara da mata na aure, ana shawara da 'yan uwanka, malaminka, ka yi shawara da su. Kuma in ka yi shawara sai ka yi tawakkali ka ban ma Allah. A nan ma magana tawakkali ya shigo ko Allah ran dan sake karanta mu je wa shawaruhum fil amri fa idza
وشاورهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله.
Allah ran haka ne. Fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ran duk ayoyin nan na tawakkali ni kadai nake kawo su, yanzu na fassara wannan za ka kawo mana gura kai su daɗi. Allah a bari ba yanzu ba.
وتوكل
Allah subhanahu ta'ala yana cewa menene? Ya manzon Allah, kai shawara da sahabbanka, Allah ya ƙara yadda da su akan al'amari idan ya taso. Idan kuka yi shawara ɗin nan ga yadda za a yi, to a yi tawakkali ga Allah, a sallama ma Allah lamarin nan, sai a zartar da abin nan da an kai shawara a kai nai. Kada ya zan kun yi shawara kuma kuna tunani, kuna zuwa kuna da kuna ganin kan ba za ta bule ba. A'a, ku riƙa yin shawara tsakaninku. Idan an kai shawara sai a yi tawakkali ga Allah, a miƙa al'amari ga Allah. Kai ka mana taka ya tawakkali.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ce wa tawakkal ala Allah, ya ku musulmi, ku sallama lamarinku ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowane irin lamari ne naku.
Duk abin da ya taso maka ɗauka kai kai ba ka iya komai, Allah ne ke komai. Ai rayuwar gaba ɗai Allah ne ke jujjuya ta, shi yake tafiyar da ita gaba ɗai. Kai babu komai hannunka. Sau da ka ce wani abu na hannunka, yanzu ka kama hanyar halaka. Tun kana cikin ciki, tun kana cikin ciki Allah ne ke tafiyar da rayuwar. Nassin Qur'ani Allah ya gaya muna huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Wannan renon naka da tafiyar da kai tun kana cikin ciki, gudanar da kai, abincin da zaka ci, kula da kai tun kana cikin cikin mahaifiyarka, wannan aiki ne na ofishin Allah, shi yake tafiyar da shi. Allah ce la ilaha illallah, babu abin bauta sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Da ya wannan magana ta yadda yake controlling abin da yake cikin cikin mahaifiya, Allah ne ke tafiyar da shi. Ya gama ta sa'a da cikin ta ya kai wata 9, wata 8, za ka ga cikin yana dan bonsin, yana dan bonsin, yana motsi. In ta kwanta za ka ga nishin ta daban, nishin abin da a cikin cikin ta daban. Wannan aiki ne fa na Allah subhanahu ta'ala, shi yake tafiyar da shi. Shi yasa sai Allah ya ƙara mana ce muna la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da haƙƙi sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Jama'a mu bauta ma Allah, mu huta lahiya, mu sallama lamarin mu ga Allah, sai mu zauna lafiya. Wannan la ilaha illallah dan dibo mana guda biyu, da zuka dibo guda, ƙara guda.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة.
Wannan wata sura? Ali Imran. To ƙara, to a ka koma Ali Imrana chapter 3 verse 2, 3, 4 ka karanto muna. A ya koma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Lalle Allah
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
shuwa ka karanto su, to yi forward dan tsallaka ka dan juyo babi ga ta nan. Shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To duk wayannan ayoyi da waccan da ya karanto muna farkon sura, Allah na faɗin alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan kalma ta al hayyul qayyum Allah na ta maimaita mana idan ba kuma ta tun farkon karatu. Me yasa? Saboda akwai hikima ciki sosai ta ka sallama wa wannan al'amarin ka shine ubangijinka. Idan ka sallama mishi al'amarin ka, wallahi Allah ya ishe ka. A waccan kuma aya ta biyu da ya karanto sai Allah ya ce shahidallahu menene? Annahu la ilaha illa huwa. Ko Allah subhanahu ta'ala shine shaidar cewa babu abin bauta bisa cancanta shi kada, ai la ma'budu bil haqqi illa Allah. Sai Allah kuma ya sake cewa menene? Ai ya sake maimaita kalmar shahada a wannan sura din. Ka karanto ta ɗazu baya, amma ka tsallaka ka sake samu na wata la ilaha illallah.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah babu abin bauta bisa cancanta wanda yake da haƙƙi a bauta masa sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Sai Allah ya ce wallahi zai tattaro ku gaba ɗaya zuwa ga wani wuni, wunin kiyama. Gaba ɗaya za mu koma ma Allah. Kowa zai mutu. Wannan mutuwa ko kidahumi kake, kowa kake kasan za a mutu. Da 'yan boko da masu addini, kowa ittifaƙan ita mutuwa an yadda gaba ɗaya za a mutu. Maganinmu shine kamin mutuwan nan mu shirya da Allah. Kamin mutuwa mu shirya da Allah. Wani malami yake cewa idan ka shekara 60, yanzu wanda ya shekara 60 gafar ta malam, shekara nawa kenan yana baligi akalla? 45 ya balaga yana da 15. A ce 42 ya balaga yana da 18. To shari'a ta tace 18 aka balaga. Al'ada ce mu ya al'ada muke akara makalla. Akara makalla.
Ku za ku ba da fatawa akar makalla. Eh? Ka san haka wata ta ce to mala ai al'ada ce, ce to malama ke wancan ni ba da al'ada ba ne. Wato ita balaga gawar ta mala, idan mun lura jin daɗi na sa yaro shi balaga. Ko ba haka ba gawar ta mala, sai ga yaro yana ɗiba indomi, yana shan ti, yana cin kaji, nan da nan sai ga idan yarinya ce mace ta budure da sauri. Ce wai ba wancan ce ba ta ja kaya. Allah ya sa mu cika da ibale. To wa'annan shekaru da kai kana shekara 60 yanzu, sai mu ɗauka shekarar na 42 kamar da malai ce bisa al'ada. Iya, muna iya ɗauka wannan magana tashi, Allah ya saka alheri. Mahi yawa za ka ga 18 sai a ce ai wani yanzu shikenan ya balaga. Me wasu alamomi da za su bayyana cewa ya balaga? Daga ciki a ce ai murya ce ta fashe, a gashi ya fara fitowa a private parts ɗin shi da sauran abubuwa, ko ya yi mahalki. So sai a ɗauka yanzu shekara 42 ɗin nan da kai kana ɓanna a cikinsu, amma a sa'a ta ƙarshe da zaka mutuwa kana iya gyara waccan shekara 42 da kai kana ɓanna. Wani aiki sai Allah. Time ɗinka na ƙarshe kana iya gyarawa ka dawo ka shirya da Allah kuma ka mutu ya maka gafara. Zunubi wanda ka yi tsakaninka da mahaliccinka sai Allah ya yi maka. Ko menene shi Allah na yahiwa, hatta shirka Allah na yahiwa. Allah rama. Eh? Allah na yahi shirka idan ba a mutu ana yi ba, an tuba. Dan sai a ce Allah bai yahi shirka. Don wata ɓoye Allah, wata dattijiya, mun je mun yi wa'azi aka buɗa ma shirka wuta. Tan matsu ba a kai fagen tambaya ba, hannunta yayi ta daɗe hannu tsaye. An ce mama me kike so kice? Tace mallam kun ce Allah bai yahewa, ni ko duk abin da an da shirka babu wanda bai ba. Mallam ya ce a'a inna dore na ai yanzu ta dawo makaranta a shekara kusan 80 daga ita ka fara zuwa islamiyya, duk ayyukan alheri ta gaba. Nace to mama ai ba da ke ba yanzu Allah ya yahe insha Allah, tunda ke tuba ke bari duk boka yake aje ko tace ta aje, an ce to alhamdulillah yanzu insha Allah ke dawo, muna fatar Allah ya anshe ki. Idan ya ga dama sai ya yahi. Muka ce to yanzu hajiya insha Allah ta'ala muna sa ran muna kyauta zato Allah ya yahi miki zunubin shirka. Allah bai yahiwa ne idan an mutu ana shirka. Amma ka ji wa'azi, shirka ga girmanta. Kullum ina faɗi, zunubi tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah mahaliccinka, ko menene shi, ko menene girma ne, in an tafi kiyama yana cikin mashi'a ta Allah. Allah na iya tufa maka asiri ce na yi maka gafara na yahi maka. Amma aka ɗauki fayil ɗinka ka mutu mushriki, duk magana ta lalace. Allah ya muna arziki mu mutu ba mushrikai ba, ya muna arziki mu mutu ba bashi a wuyanmu. In mun ka samu haka insha Allah ta'ala mun dace, saboda dole sai an mutu. Ƙarshe duk komawa ga Allah za mu yi. Idan kana karatu a Qur'ani za ka ga da Allah ke ta kawo maganar mutuwa, za a mutu, za a mutu, za a mutu, ku gyara, ku gyara, ku gyara. A surat Baqara kadai sai da Allah ya kama sunan mutuwa sau 5. Ka gangaro a Nisa'i, ka tafo har ka zo ƙasa, ayoyi mabambanta Allah na magana akan mutuwa, za ku mutu, za ku mutu. Wani wuri ma sai Allah tana zuwa kalmar maut, ko tana zuwa mutu, tana zuwa mata. Alrama Jabir haka nan ne ko? Da ma'anoni kuma duk suna nuhin mutuwa. Kamar ta zo misali mutu, alarama kamuna. Alam tara ila
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ba ka gani ba wa'annan wa'anda suka fita suna masu jin tsoron mutuwa, sai Allah ya ce musu ku mutu, duk sai sun kamaci. Dama daga cikin power ta Allah yana da kun fa yakunu, sai ya ce duk mu zamo, sai mu zamo yanzu yanzu. Tana zuwa kuma kalmar nan mutu, Allah ya jam'i ya ce duk su mutu, kuma duk sai sun ka mutu gaba ɗaya. Tana zuwa mata.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ka ɗebo gaba ɗaya can headquarter ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya koma ma Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce Abubakar Siddiq bainan ya fita wata lalura, ko da ya dawo manzon Allah, Allah ya karɓi abi ne. Ana ta maganar annabi ya rasu, annabi bai rasu ba. Hankalin sayyidina Umar ya tashi yana faɗan ayi shuru kan wanda ya sake cewa annabi ya rasu, annabi bai rasu ba. Sayyidina Abubakar ya shigo ya diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita waje ya gana ainihin wato taro na sahabbai, ya gabatar da yayi hudubatul haja, sai ya karanto wannan aya da Allah ya karanto muna cewa yau kan annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wa mahalicinsa. Menene harkon aya?
ما محمد
Wa ma Muhammad, annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba, ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce menene?
قد خلت من قبله الرسل.
Annabawa zai yawa sun gabata kame shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan manzon Allah ya fati za ku ja baya ne da dugaduganku, ko ku a za ku ci gaba da bautar Allah ne? Sayyidina Umar yake cewa wanda yake bautar Allah to fa inna Allah hayyul la yamut, Allah yana nan raye baya mutuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma mahalicinsa, kai ma za ka koma. Shi yasa lokacin da kafirai suke izgilanci ga manzon Allah, ai yayi kusan mutuwa, zai koma zai mutu a huta shikenan. Shine Allah subhanahu wataala ya turo da mala'ika Jibrilu ga aya aje a saukar da ita. Allah yana cewa
إنك ميت وإنهم ميتون.
aro muna guda. Wa ma ja'alna li bashar.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce kamin ka ba mu sanya wani mutum ne wanda zai dawwama a doron ƙasa ba. Kowane ne kai, duk shekarun ka za a waye gari a ce ne babu shi ya ƙare. Ko duk yadda ka daɗe, labudda min dukhulil kabr, wallahi sai an waye gari an saka kabari dole. Allah ubangi ya sa mu mutu muna masu imani. Guda nawa muka ce akwai alarama tana zuwa mutu ko tana zuwa mata ko muka ce menene kuma? To kuma tana zuwa alarama wani wuri, duk kalmar ta mutuwa sai Allah ya ɗibe ta sai ya sa wata kalma wadda bata saba zuwa cikin Qur'ani ba.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
To ka kawo wata, amma ka ƙara kawo wata, akwai wata kuma ita ya tawaffakul malakul maut. Kaga kalmar mutuwa ta zo, akwai yadda gaba ɗaya bata zo ba. Allah nan ma Jabir, menene wa in murun halaka laysa lahu?
Halaka laysa lahu walad.
Eh, kaga halaka ai mutuwa kenan ko? Ka ganta a Nisa'i.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Ya ɗebo ta kenan ko? Wannan ya goge. Masha Allah. Yawa. Bashi haka nan, Allah ya saka da alheri. Muhalli shahid a Nisa aya ta ƙarshe ko? Allah ya saka da alheri. Sai Allah ya ce idan mutum ya halaka, ai idan mutum ya mutu. Allah ubangiji ka sa mutum muna masu imani. Mu dawo kan maganar mu, karatu ya ja mu ya ja mu ko har mutu kan al'amarin da ke magana kan mutuwa. Mutuwan nan wallahi duk mutuwa za mu yi. Me damar da muke da shi shine muna da rayuwa. Yanzu rayuwa da muke da babbar dama ce ta mu gyara. Mu dawo mu shirya tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani malami yake cewa duk yadda kake tsakaninka da ubangiji ko me kai, kana da dama na ka waiwayo ka gyara ka shirya da ubangijinka kamin mutuwa ta ɗauke ka. Saboda Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Allah na cewa la taqnatu min rahmatillah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Yawa. Shi Allah yakfiru zunuba jami'a, shina yahe zunubai duka gaba ɗaya. Kamar yadda muka ce da kun ga gaba ɗaya yana yayiwa. Shirkan ma an yi amma yanzu an dawo an tuba, to Allah mai yahewa ne in ya ga dama. Wa huwa al-ghafurur rahim, shi Allah shine al-ghafur shine ar-rahim mai jin kai. Allah kai mana jin kai, ka taimake mu wurin maida al'amari zuwa gare ka, mu wayi gari ko mu taso mu mishe shi ga Allah. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, shine ma'anar cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai Ummu Salma. Wace ce Ummu Salma? Eh?
Lamari ba yawwa alarma matar Abu Salma. Yanzu Abu Salma Allah ya masa cikawa, sai ta mai da al'amarinta ga Allah, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairun minha. Sai ta karanta wannan addu'a. Tare da haka sai take cewa yanzu wai a musulmai wani musulmi ne ya yi Abu Salma alkhairi? Kage ya nuna suna I love you da yawa kenan ko? Yana tausaya mata, tana tausaya mai. Wannan shine abin da ya kamata ka tausaya ma matarka, ta tausaya maka, ka wayi gari tana jin daɗin zama da kai, ki wayi gari mijinki yana jin daɗin zama da ke. Wani bawan Allah matarsa ta rasu, yana da mata biyu. Da na je mashi gaisuwa an dan watsi an gama kwana uku, da na zauna muka fara magana sai ya aza kuka, ya ce wallahi malai ina jin sanyin wancan sosai. Kaga idan ba wata rama ta Allah ba, da wuya in yana sake samun irinta. Ya shiga damuwa sosai. To haka kai ma matarka ka kyautata mata ta yadda ko bayan rayuwarka har ita ta mutu ba za ta mance da kai ba. Misali wannan bawan Allah Abu Salma yanzu ga ya rasu, amma tana tunanin wanne miji ne fi zama, wanne miji ne zai fi Abu Salma alkhairi. Amma dai ta yarda da abin da Annabi ya karanta masa, ya karantar da su cewa idan musiba ta samu a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma ga Allah muke komawa. Gaba ɗaya menene? An mayar lamari ga Allah. Shine fa ma'anar musuluncin, total submission, ka sallama lamarinka ga Allah, duk yadda Allah ya ce ayi haka nan za a yi. Wallahi ana haka sai ga ɗan aiki Annabi ya aiko cewa yana son ta aure. To yaya yanzu? Ta shiga gaba yanzu. Ta ce a'a, ita mi Annabi zai da ita, a je a gaya ma Annabi wallahi tana da shekaru, tana da ɗiya, kuma tana da kishi sosai. Shi Annabi mi zai da ita? Kaga ba ta yi a cuci maza ba ko? Amma yanzu matan yanzu sai su yi a cuci maza. Wani ya aure wata hajiya bai sani ba, sai da ya dawo bayan ya aure da kwanaki, sai ya dawo ofis, sai ya cimma wani zaune saman kujera, wani ƙato haka babban mutum, sai ya ce hajiya wanga wani na ce ai babban ɗana na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bi a cuci maza kenan ko? A ɗaura aure har da watanni, ashe tana da wani magidancin nan da shi ma ya ce to Allah ubangiji ya sauka. To amma Musulma ta ce aje a ga annabi tana ɗaya, annabi ya ce ba matsala, wa'annan ɗaya marayu ne za a riƙa so insha Allah ta'ala. Tana da kishi, annabi ce za a yi miki addu'a Allah ya sassauta miki kishi, domin me? Ta san akwai wasu mata gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da kuma shekaru, annabi ce to ai shi ma ba yaro ba ne. Kaga suna da gaskiya, sun yi gaskiya, ta yi gaskiya. Ƙarshe da shi ne annabi ya aure ta. Yanzu ta fito gidan Abu Salma, ta aure wani gida wanda billahi allazi la ilaha illa huwa duk duniya babu gida iri ne. Da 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 yanzu da an tun daga annabi Adam har yau da muke magana babu gida irin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar annabi ita kaɗai take ta da hannu ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa duk duniya babu kamar mijina. Duk sai mu ce same na wa ɗana, in ka ce wallahi ƙarya kike kaka hurta kayan ridda, don babu kamar mijinta. Ɓatanci ga annabi ka hurshi na. Diyar annabi ta ce wallahi duk duniya babu kamar babana. In ka ɓace ta, ka ƙaryata babanta, ka kira ruwa. Kamar mai ashafa Allah ya gafarta malam Gumi yake cewa wanda wurin karatu ashafa yake cewa wanda ya ɓaci annabi ko ya tuba hukunta kisa ya hau kai ne. Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu ta aure annabi, yanzu ta faɗa mafi alkhairin gida. Akalla ta samu ababe guda nawa? Ina so ana dan bani an samu na karatu nan tare tun daga malaman mu na zazzaune. Akallan ta samu me? Ta zama uwar muminai. Ina ayatu Allah rama. Wa azwajuhu
وأزواجه
annabiyyu awla bil mu'min.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Yanzu zamanta matar annabi sai ta zamanto ɗaya daga cikin ummahatul mu'min, ta zama mamar muminai, babu aure tsakanin ta wani bayan manzon Allah. Da ke aure annabi, to yanzu ke karhin duk wani local, ke da sama Ke riga ke kule gaba ɗaya, shikenan, an gama, shikenan. Allah ya ce menene? Wala tankihu menene?
Wala tankihu
azwajuhu min ba'di abada. Ba sai ka karanta wata ta yi. So da ke aure annabi, ke fada mafi alkhairin gida, mafi kolin gida, shikenan. Na biyu, ta samu aljanna. Duk matan annabi yan aljanna ne gaba ɗansu. Eh, suna da automatic pass, yan aljanna ne. Haka ta samu riba. Me yasa? Saboda ta yi tawakkali ga Allah, ta ɗauka yanzu mutuwar mijinta wani al'amari ne daga Allah. Dama annabi ya ce babu wani abu, babu wani mutum musulmi wanda wata musiba za ta same shi yayi tawakkali ya meshe ta ga Allah, face Allah ya misan masa mafi alkhairin abin da ya rasa. Jama'a, mu yi ƙoƙari wurin sallama lamari ga Allah sa'ad da kawai gari. Kun ga jinya ɗin nan, jinya. Shekaran jiya na yi karatu masallacinmu kan jinya. Jinya da yawa in ta same mu yau muna rabuwa da imaninmu. Me nake so in ce? Masu ɗiya 'yan mata, idan kana da ɗiya budurwa mai ciwon aljannu, idan ba da wani taimako na Allah ba sai ka kare gidan boka. Aljannu suna kashe ta islamiyya, suna kashe ta firamare, tun kana kiran alaran mashina yi mata addu'a, ana ruqiya, har a ce maka kai ruqiyan nawa yau shekara nawa ana yanta, ai akwai wani mallami na nan yankan yuka a kai mai ɗaya zakara guda biyu, aikin nan shikenan. Ce to ai ba matsala, in dai zakaru biyu, wannan wahala da yarinya kake yi kullum sai ta haɗa makaranta, a aika a samu zakaru guda biyu a kai mai a ce a yanka a ba aljannu jini su rabu da ita. Da kayi haka kayi shirka da Allah. Wanda ya shirka da Allah ya kafirce mu abin da manzon Allah, abin da Allah ya sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bakina na yi magana da wani ya yi haɗarin mota, an yi jinya kawa, an kare ga kawa, an yi ta ɗauri bai yi ba, an yi ɗauri bai yi ba, ana ta samun matsaloli wurin ɗauri. Nitta ya gani ne ce akar makallahu, don Allah muna bara addu'a saboda jinyan nan na kwanta wuri kaza, na kwanta wuri kaza, amma dai yanzu an samu wani mallami ya zo ya diba kafat ya yi aiki a kanta, ya ce ai nan inda na fada da mota wata aljanata ne take mata ɗaya, to ita na an na riƙe da kafa ta wata ce ba ta sake kafa ta wa. Kaga yanzu ya rabu da imani dai, wallahi ya rabu da imani. Maimakon jarabawa a miƙa ta ga Allah sai a samu lada. Lokacin jinya in kan mai da jinya ga Allah, annabi ya ce mutum zai kwanta yana jinya, ana mai karkarar zunubai, ana mai karkarar zunubai, har ka mutu ka koma ma Allah, ba mamaki ka koma baka da zunubi, duk Allah ya yi maka saboda jinya. Amma yanzu ga jinya sai ka ce ai wata aljanata ta turo ma ɗiyanta saboda ai ka take ɗan ɗanta, yanzu ta riƙe ƙawahunka ko ta riƙe tsararka, ka rabu da imani. Wallahi kowa bai sa cuta sai Allah. Sihiri mai yi ne na iya yi ne, amma bai tasiri gare ka sai da izinin Allah. Baka ga wurin ba? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah.
Fara aya. Na'am.
Hadib aya farko tana da tsawo, ba sai ya karanta ba, wurin mu ɗauki mahallin shahid. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, su wa masu wannan kwarmato, masu sihiri, asirce asirce, ba su iya cutar da kowa sai da izini na Allah. Kuma akwai magani, shine ka karanta Qur'ani. Mai neman tsari ya nemi tsari wurin Allah. Fa iza sa'alta fas'alallah, idan za ka roƙo ka roƙi Allah. Fa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka neman taimako to ka nemi taimako daga wurin Allah. Idan mun ka gane haka za ka zauna lafiya. Kun ga hatta roƙon nan rashin tawakkali, da zara an ka waye gari an ka ci yau gida babu abinci, shikenan sai ka hito roƙo, ba ka iya ba ma Allah al'amarinka. Alhaji ɗiyanka na can wallahi garin ga ya zahi ba da hukumi ba, ka zama maroƙi, baka da tawakkali, baka da imani. Matsalar kai yanzu ka ɗauka ka kai ma wani Allah, wani Allah kuma bai iya maka komai. Amma wallahi malam, bari in haɗa muku, zai yau hayan ka ce akwai matsala gida, wani abu ya taso, zauna ka faɗa ma Allah. Allah ga watan ga yayi nisa, albashin gaba yanzu ba, kuma abincin ga ya ƙare, Allah ka yi mai hanya ta don la ilaha illallah. Tashi da daddare ka yi sallah ka roki Allah ka gani. Ka taimaka ma kanka, ka roki Allah, sai Allah ya kawo maka ɗauki. Wani malami yake ba da labari, suna zaune da shi da malami ne suna karatu, sai wani bawan Allah ya zo wurin malaminsa ya yi magana da shi ɗaɗɗab da kunne, sai ce wane a tafi gida a ɗauko abinci. Ko da ya shiga gida, Matar wannan malami ta yi haka za ta zuba ma shinkafa ruwa ta wanke, sai ga ɗalibi ne ya shigo ya ce malam ya ce a ba da abinci. Shi wani abinci za a ba su a shinkafa gar za a wanke yanzu ga ruwa can na tafasa, sai ta zube shinkafa nan a leda an ka kai waje. Kaga wannan tana da imani. In wata ta za ce to wai kuma Allah ya fara wani abu, kira mishi yana da hankali ko gumin da za mu ci. Shine sai wannan bawan Allah gumin da za a rafa mai sai ya sarakar shi ya ba ni fi sabilillah. Sai da ya bashi gumin ya wuce, ya ce ma ɗalibi ne abin da ya samu ka bashi abincin nan, ya ce wallahi marbi da adawa abinci gida ne tun jiya, amma mu kaga mun ci jiya da daddare, mun ci na sahe, mun ci na rana, yanzu na dare na mun ka bashi, mu kuma ga abin da Allah zai muna. A bashi shi ya wuce jiya ciyar da iyali ne. Ya ce mini wallahi tallahi malam muna zaune ni a shaida, sai ga wani bawan Allah direba da mota ya zo, ya ce akara maka Allah ina wani, ya ce alhamdulillah, ya ce abinci ne alhaji wani, ya ce a kawo maka buhun shinkafa 10. A yi tawakkali ga Allah, Allah mai sha'u. Wata ɓoye Allah ina tsaye ta ce wallahi malam tana bani labari, muna magana da ita yar uwata ce, ta ce wallahi malam wata ta zo wurina ina son in ga mi zan bata ga azumi, sai na shiga ɗaki na sai ni ga madaran mu bata wuce kwara 5 ba, sai ni ɗauka kwara 4 sai ni bata. Ta ce wallahi malam da ni bata madaran nan Peak Milk kwara 4 da ta rungume madara haka sai tana yi kamar za ta aza kuka. Ta ce wallahi hajiya marbina da in sha shayi tun madarar da ki bani ga las azumi da an kai bare har yanzu harshe na bai ƙara las madara ba. Ta ce Allah ya sawaka abin da za ta bata ta bata. Ta ce mini wallahi malam na yi imani da Allah matan nan ba ta kai gida ba sai ga wani yayo sallama an ka ce ga madara katon katon an kawo fi sabilillahi da buhun suga. Allah ubangiji ka ba mu ikon yi don ka, ba wani wanda ya don Allah ya tabe. Allah ka ba mu ikon mai da lamuran mu zuwa gare ka. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan muhadara da na gabatar Allah ubangiji ya an san mana da ni da ku baki da inda kure ya gudana Allah ya shafe shi a cikin zukatan ku. Ga malamai nan manya manya za su taso ba mamaki su yi ta'alika su ainihin wato fitar da kurakuran mu domin mu gyara baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Mallam Buhari Ibrahim Allah ya saka masa da alkhairi. Dama wannan shine zakaran gwadin tahi. Mun daɗe ba mu yi wa'azi ba musamman irin wannan na magriba da isha'i. Muka binciko ranar da ba a karatu a wannan masallaci ita ce Asabar. Muka sa wannan karatun a ciki. Allah ya saka da alkhairi. Nan gaba za mu bincika kuma wani masallaci shi ma mu ga yadda ya dace sai mu gabatar insha Allah. Mallan Allah shi biya ka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.